97.5. 9 FM 97.5.
One, two. One, two. One, two. One, two.
Ni na wuce gaban ake wannan dubu 20.
One, two. One, two.
7.5. No Radio 95. No Radio 97.5.
Sheikh Musa, ya gajiya? Gwani Bashir. Assalamu alaikum. Ya lamura ne? Alhamdulillah, sai alheri.
Lagos.
One, two. One, two. One, two. One, two. Testing.
Assalamu alaikum.
One, two. One, two.
Kuma media ne, wuni Kasi.
One, two.
Assalamu alaikum. Ya gajiya? Kai ne ba mu haɗu ba tun da na zo.
One, two.
Ina sauran?
One, two.
Na ce ina sauran? Ha? Coordinator
Eh?
Kai, wai.
Na ne ka coordinator ma ke ɗo. Mbimi min jooɗo ɗo, min jooɗo ɗo kam, Malam Gabri jooɗo ɗo.
Kai, bai yi ba.
We let arrangement.
ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن الناس لا يشكرون. Me za ku ce ga mutanen Taraba da suke kallo?
Muna fata su taya mu da addu'a. Allah ya ba mu nasara.
Bari na samu. Wato a ɗauka mi yi da jogina.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aliyu Adamu Lamido Gora. Kuma tsohon ɗan musabaka ne na jihar Taraba, sannan kuma yanzu haka alkali a mataki na jiha, insha Allah.
Ya za ka ce game da
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan lokaci. Sannan muna godiya ga shi state coordinator mu, Alhaji Muhammad Kabir, wanda tun tashin mu yake yi tsayuwan daka wurin ganin cewa a kowace shekara, shekara 39 kenan, 'yan Taraba suna halarta wannan musabaka despite challenges da ake facing gaba ɗaya. So alhamdulillah, a kowane shekara 'yan Taraba muna taka rawar gani. To kamar yadda aka saba kuma wannan shekara ma, kamar Yadda mutane za su gani a social media, a position a wannan, wanda dukkansu duk wanda ya musabaka ya yi nasara, amma ana so ne a samu wanda za a ce za su wakilci ƙasa. To muna fata insha Allah a bana za mu samu wakilci insha Allah.
Yawwa, wani kira za ku yi wa ɗaliban Taraba?
To, akwai kira da zan yi ga ɗalibai ƙwarai da gaske, lura da cewa rabona da musabaka tun sun zo sun daina, wanda yanzu su ne malamai waɗanda suke taso da waɗanda suke musabaka a yanzu za a ce. To shawara na gare su, gaskiya akwai ƙalubale babba a gabanmu, domin shekara 10 da suka wuce, abunda na zo na gani a yanzu da kuma abunda wani mai hangen nesa zai iya hanga shine yanayin musabaka gaba ɗaya ya canza. Gaba ɗaya yanayin musabaka ya canza. Yanzu musabaka ya kasance dole ne sai mutum ya tashi ya jajirce, dole ne sai mutum ya tashi ya ƙara yana ta updating kanshi a kowane lokaci. Yanzu abun nan zamani ne ake na ƙira'at, wanda ɗaliban musabaka da suka gabata, so waɗanda suka samu dama suka haddace Alkur'ani, su ne ya kamata su sake ɗaura ɗamara kamar yadda suka ɗaura ɗamara Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauƙaƙa musu hadda Alkur'ani, to su sake ɗaura wani ɗamaran da su gani cewa wannan fage na ƙira'at mu ma mun ci gaba, domin jihohi da yawa gaskiya, based on abun da na zo na gani shine wato sun bar mu a baya, wanda wannan gaskiya ya zama mana abun nan, ya zama mana kamar an fargar da mu ne yadda za mu tashi mu ma. Alhamdulillah, Taraba, despite challenges ɗin da muke facing da rashin support da ake samu ma ɗalibai da ita musabakan kanta, Taraba za ka ga shekara bayan shekara tana ainihin wato samun ci gaba. Sannan kira na biyu, kira ga ɗalibai masu tasowa. Wato lokacin da muke musabaka, za ka ga wanda ake cewa ya zo kololuwa shine wanda ya 60 da tafsiri. Amma yanzu wanda ya 60 da tafsiri ma sai dai a ce ya zo ya yi musabaka kawai, amma ba labarin shi ake yi ba. Yanzu labarin waɗanda suka yi ƙira'at ake yi. To saboda haka wannan ne zai nuna musu cewa a sai akwai jan aiki a gabansu, a sai kasala ba nasu ba ne, a sai bacci da amfani da ainihin wato social media ba nasu ba ne. Saboda haka su dage, su dage, su dage. Sannan kira na ƙarshe shine ga manyan mu, iyayenmu, shugabanninmu, masu abun hannu. Alal hakika in mutum ya zo irin wannan wuri ya ga yanayin yadda sauran jihohi suke, wallahi sai mutum ya zub da hawaye. Zan ba da ƙaramin misali. A hostel ɗin da aka sauke mu, mu participants, jihohi kusan kashi 80 cikin 100 participants ɗinsu ba a wurin suke ba, sun je ne sun kama musu hotels. Sai ya kasance wannan sati ɗaya da ake yi din domin jira, kamar ma camping ɗinsu ake yi. Wanda mu a Jalingo, Allah ya saka wa mahaifinmu kuma state coordinator da alkhairi, camping ɗin ma da aka yi na sati ɗaya aka yi domin ba kuɗi, domin ba a. To saboda haka gaskiya akwai buƙatan manyanmu su sani fa, duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi wani mataki, ya kai shi wani matsayi a rayuwa, to ya san da cewa akwai mas'uliya a kan shi. Kuma ba mas'uliyan da Allah zai taimaki shugaba a kai irin addinin al'umman shi. To saboda haka muna kira ga su don Allah su shigo wannan lamari, su ba da haɗin kai ma ita kwamitin musabaka, su ba da haɗin kai ma.
Masha Allah. Kai me sunanka baki?
Sunana Abdullahi Lukman Ahmad.
Daga?
Daga Jalingo.
Daga Jalingo?
Eh.
Jalingo ya gari ne?
Na'am?
Wanda ya wakilci Jalingo ai gari ne ko ba?
Eh, ni ɗan Jalingo ne, amma na wakilci Wukari.
Kana zama a Jalingo?
Eh.
Mutanen Taraba dai suna kallon ka. Izu nawa kai?
Izu 60.
Ka taɓa zuwa musabaka national ko kuma wannan ne na farko?
A wannan ne na farko.
Wani darasi ka ɗauka a zuwan ka musabaka national?
Darasin da na ɗauka shine akwai ayyuka da yawa a gabana. Ya kamata in ƙara jajircewa,
Kamar abinci ko me?
In ƙara karatu, saboda Da na zo na kalla mutane da yawa da suka fi ni iya karatu. Da ina tunanin na iya karatu, amma da na zo na ga yadda ake karatu, sai na ga kamar ban iya ba.
Sai ka fahimci baka ma fara karatu.
Eh.
To me ƙudirinka zuwa wani shekara?
Ƙudirina zuwa wani shekara, ina so in haura tafsiri. Eh.
Amma baka yi gaggawa, baka yi hanzari ba?
Ni dai a ganina ban yi hanzari ba.
Wani makaranta kake?
Iqra Science Academy. Sunana Abubakar Sadiq Shu'aib. Daga Yobe Local Government.
Ka taɓa zuwa wannan ne na farko?
Wannan ne farkon zuwa na national.
Wani darasi ka ɗauka a musabaƙar national?
A gaskiya na ɗauki darussuka da yawa wanda ba za su misaltu ba. Saboda na zo nan, zuwa na nan kawai sai na ji kai, anya kuwa, anya mu muna karatu? Na ce kai, gaskiya ba ma karatu gaskiya.
To me niyanka zuwa wani shekara?
Insha Allah ta'ala, next year ina son haura Kamil.
Haura sai. Ba ka gani kamar ka yi gaggawa? Wasu jihohi sai sun ga sun zo ƙololuwa, sun zo na ɗaya kamun su canja category. Kana da yaƙinin za ka zo na ɗaya ne za ka canja category, ko kuma kawai haka kawai ra'ayin ka ya baka?
A gaskiya izu 30 ɗin ma yi na na uku kenan. Eh, yi na na uku kenan, kuma gaskiya ya kamata in haura.
To ai yin ka na uku ba ka taɓa zuwa national.
Na uku ne na samu na shigo national.
Kana da
To ai kai ne managing coordinator.
Yana zuwa shi ka.
Ko gaisuwa ka gaishe da mutane, suna kallon ka.
To, salamu alaikum. Muna muku barka da safiya. Alhamdulillah, a madadina na assistant coordinator, ina yi muku barka da safiya. A yau ake karkare taro na musabaka da aka faro ta tun kwana 7 da ya wuce. Alhamdulillah, muna godiya kuma muna fatan nasara. Allah ya ba mu nasara. Alhamdulillah, na gode.
Wannan 'yan takararmu na Taraba kenan, insha Allah ta'ala, waɗanda yanzu haka suke wurin rufe musabaƙan Alƙur'ani mai girma. Kuma in nan samu dai zan kutsa har zuwa wurin da mata suke, 'yan takara mata. Wurin ɗin dai gashi nan kam. A sani malam. Assalamu alaikum. Malam Jamar na, sannunku dai. Ya alhamdulillah malam. Assalamu alaikum, jiga. Ya gajiya? Alhamdulillah, assalamu alaikum. Wayannan dai jihohi ne daban-daban nan jihar Gombe. Wayannan kuma Enugu State, assalamu alaikum. Wayannan kuma Edo State. These are Edo State people. Nan wannan Ebonyi kenan. Ebonyi State, assalamu alaikum. Wannan kuma Delta State. Wannan kuma kamar yadda kuka gani, Cross River State. Wannan Borno State.
Masu masaukin baƙi, Borno State. Wayannan kuma Benue State. Wayannan Bayelsa State. Ga mutanen Bauchi State. Assalamu alaikum. Ya gajiya, ayyuka? Alhamdulillah. Sai dai kamar 'yan takarar ba su gama hallara ba, kamar dai da kuke gani, assistant coordinator ne kaɗai da ɗan takara ɗaya. Sai kuma wannan Anambra State. Assalamu alaikum. Wayannan kuma Akwa Ibom State. Wayannan Adamawa State. Adamawa, wayanda maƙwabtanmu ne. Assalamu alaikum. Kai. Wa alaikum salam. Noy? Noy a woni? Noy saare? Noy ƙiriniya? Masha Allah. Wayannan kuma Abia State. Masha Allah. Kana.
Hello, ka ji ba?
Wannan press kenan.
7.5, Kanuri Radio.
Wannan shine media na Kano. Malam Abba, ɗan gwagwarmaya. Ya gajiya, ayyuka? Alhamdulillah. Masha Allah. Wayannan su ne masu masaukin baƙi, kamar yadda kuke gani. Malam Ilyas, ya gajiya, an tashi lafiya, ya gajiya? Wannan shine Imam na Al-Ansar Mosque da ke nan cikin Maiduguri. Ni kuma mai magana, midiyan bayan fage, ɗan jaridan bayan fage.
Wannan akwai wajen ne? Eh, akwai. Ɗan nan ma? Ni ne to a wurin. Tunda kana neman.
Ga nan Khalil ma ne. Khalil ya? Tashi lafiya. Ya ayyuka? Gwani?
Wannan su ne 'yan Kebbi State. Sannunku Kebbi. Yawa, assalamu alaikum. Wannan Kogi State. Wannan Niger State kenan. Assalamu alaikum. Barkanku dai. Wannan Kano State, ba kowa. Assalamu alaikum. Barkanku. Wannan su ne FCT.
Wannan foundation a ina kake? Foundation ko a Taraba?
A Taraba ne.
Yawa. Rabi ne a nan.
Wannan kamuwara ne. Officer, sannu da aiki. Jega. Well seated.
Hello, akwai wani mota 3327 BO, Borno Toyota, da aka zo ɗauka wajen. Yes. Ya da interest da bai dace ba.
Sannu Mama Yobe. Ina kwana? Ya gajiya? Ya aiki? Alhamdulillah.
Albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yanda muka shigo wajen nan lafiya, Allah ya sa mu kare wannan taro lafiya, Allah ya sa muna albarka. Gwamnatin jihar Borno ta yi ƙoƙari sosai, masha Allah, kayan arziki suna ta shigowa ta ko'ina, an yaminina wa an shimalina. Sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya dawwamar da zaman lafiya a wannan jiha mai albarka. Wato wannan jiha za ku sha mamaki idan kuka shigo ta, za ku ga fiye da yadda kuke tsammani zaman lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu zaman lafiya, ya ƙara wa rayuwar mutanen wannan jiha sauƙi. Insha Allah, manyan baƙi da gwamna da shugaban ƙasa da sauransu da ake jira, kawai a fara taro yanzu insha Allah, ba da jimawa ba za a fara. Coordinatoci da 'yan takararsu duk sun hallara wannan waje mai albarka. Za mu nuna muku.
Mic testing, one, two, 97.5.
Za mu nuna muku coordinatoci da ɗalibai. Ke da Allah ta ana
Malam Abbas, ya gajiya?
Ya kana da wani mic ɗin ne?
A, ban da shi.
Me za ka yi da wannan?
Wannan kaɗai ne, ina interview, ina live yanzu.
Rabon abinci ma 'yan media sashin maza, kuma alhamdulillahi mun raba daidai gwargwado. Kurakurai da muka yi, Allah ya yafe mana, kuma muna yin fata yadda Allah ya nuna mana wannan musabaka aka gudanar da ita lafiya, Allah ya saka mun dace, kuma Allah ya ba mu ladanta. Allah ya sa mu yi dan shi. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Kuma insha Allah ku bibiye mu ta pejin National Musabaka Foundation, za mu kawo muku wannan musabaka, rufe musabaka live. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Sannan lallai Bare-bari sun ɗau hannu, sun ɗau hannu. Shi kansa mai girma gwamna ya ɗau hannu, ya zo ya yi ladabi da biyayya a gaban, muka karantar da shi, muka ilmantar da shi yadda ake gudanar da harkar shugabanci, kuma ya karɓa, kuma ya yi abun da mun ji daɗi a matsayinmu na masu gidansa. Muna godiya sosai. Allah ya saka.
Amin, amin. Duk da dai yayi zamiya, duk da yayi zamiya ya ce iyayen gidansa. To masu kallo da saurare, waɗannan mutane guda biyu su ne Malam Abdurrauf Afsad daga karamar hukuma, daga jihar Bauchi, wanda shine yake kawo muku live a ɓangaren mata. Sannan daga baya ya samu wakilcin ciyaman na media na Taraba State, wanda yake shine Abdulrashid Lamido Gora. Su ne suka kawo muku live gaba ɗaya na ɓangaren mata a cikin wannan Media Foundation. Sheikh Abdurrauf, za ka gaya mana abubuwan da ka fuskanta da ci gaban da aka samu da ƙalubale, sai kuma ka miƙa ɗan uwanka Sheikh Abdulrashid domin ya sanar da mu shi ma abubuwan da ya fuskanta bayan zuwansa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya gabata, sunana Abdurrauf Ibrahim daga jihar Bauchi, wanda ake cewa Hafsat. Alhamdulillah, ta gudana kuma ta gudana lafiya. Abinda zan yi kawai ni ne ko ba da haƙuri. Dogara ga abin da muke yi. So kuma wani lokaci za a samu tangarɗa ta network, wani lokaci za a samu tangarɗa ta sauti da sauransu. To waɗannan abu ne waɗanda ya kamata a yi uzuri, wanda kuma duk ba za mu so hakan ya faru ba. Duk abin da aka gani na kuskure a wannan tafiya da musabaka da ya faru, da Allah a yi haƙuri, ba haka muka so ba. Kuma Allah Ubangiji ya sa mu yi tarayya cikin ladan wannan karatun Alƙur'ani da aka yi da kuma yaɗa shi gaba ɗaya.
Sannan wannan musabaka ta jihar Borno bana
Amma Malam Usman, ba za ka tsaya ta can bai fi ba? Bai fi ba ta can wurin.
A sani na da musabaka da yawa da aka yi, musabaka ce wadda take cike da tsari, wanda ta sha bamban da musabakai da yawa. Gaskiya gwamnatin jihar Borno ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen yin tsari yadda baka tsammani, ta yadda ko da yanzu nan da aka zo wajen closing ɗin nan, 'yan takara sun zo sun tarar da abincinsu da abin sha akan kujeransu ne. Kowane participant ya zo ya tarar da haka ne ya zauna. Sannan haka abin yake kullum a hall, sau biyu za a zo a bai wa 'yan takara da duk wani mahalarci shayi da safe, a zo a ba da ɗan leda da snacks a ciki da sauransu, sau biyu, da safe da kuma da yamma. Wannan an karrama makaranta Alkur'ani, kuma ba mu ji mamaki ba, tunda Borno State gari ne na Alkur'ani, kuma da shi suke tutiya, kuma tabbas sun karrama makaranta Alkur'ani. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Wannan shine abu.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A sunana kamar yadda ya gabata Abdulrashid Adamu Lamido Gora, kuma ni ne shugaban media na Taraba State kuma founder na Taraba Quran TV. A gaskiya, hakikanin gaskiya, musabakan bana ta daban ce, wacce ni dai gaskiya a ɗan shekarun da nake zuwa national ban na jima ban ga musabaka da ya tattara jama'a daga ko'ina waɗanda suka halarta, kuma aka yi komi cikin tsari. Za ka zo ka samu abinci a inda kake karatu. Musamman 'yan midiya, mu dama muna fuskantar matsaloli, sai a zo a raba abinci ma a hall, amma sai a manta da media. To amma alhamdulillah bana an zo media kawai za a ce mutane nawa ne, sai a ware musu abinci. Kowane rana sau biyu ana kawo mana abinci a hall. Wannan gaskiya ba ƙaramin nasara muka samu ba. Sai kuma abun da ba za a rasa ba na kurakurai ɗaya biyu wanda mutane za su riƙe a zuciya. Muna fatan duk wanda muka ɓata wa rai a yafe mana, saboda ɗan adam mai kure ne. Allah ya gafarta mana, kuma Allah ya haɗa mu a baɗin baɗaɗa, kuma Allah ya sa wannan aiki da muke yi ya zama sanadiyan shigan mu aljanna, kuma Allah ya karɓa mana, Allah ya sa ikhlasi a ayyukanmu.
A masu kallo da saurare, muna tare da
Alaikum salam. Barka da gajiya.
Mutane na ga yana waya. Bawan Allah shi ne ya kawo muku dukkanin audio da galibi a musabaka, galibin tashoshi za ka ga bidiyo kadai suke yi, suna ɗora bidiyo ba tare da suka
Assalamu alaikum. Lafiya lau. Alhamdulillah. Lafiya lau. Na.
An ganka?
Waye?
Ya ba kuɗi?
Waye zai bani?
26 nan.
Ni 10,000 aka bani wallahi.
To shi ne na nake gani. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ai za mu tafi wannan ne, za mu tafi interview ne, ni nake karɓar mic.
Ayyuka Wanda ya shafi live da audio da kuma
Za mu zazzagaya.
Men.
da sauransu.
Foundation.
Na ɗauki nauyin gudanar da audio tare da editing duk waɗannan bayanan da kuke gani ana rubutawa na tafsir da kira'a da sauransu, suna yan takarar komai, to ni ne nake yi.
Bai fara ba.
Kuma alhamdulillah aiki ya tafi lafiya kalau ba tare da wata matsala ba. Mun ji daɗi a yadda ayyukan mu suka gudana ba tare da wata matsala ba insha Allah. Muna fatar Allah ya mana jagora, Allah kuma ya ƙara mana albarka a cikin wannan tafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To yan uwa masu kallo da saurare, muna so ku biyo mu domin mu nuna muku duk wurare da ake. Na Bashir, ka ɗauki Bashir ku je. Eh, za mu nemi Bashir. A nemo mu Bashir Kwara. Waɗannan da kake gani, wannan seat ne.